Gwamnatin Najeriya za ta tallafa wa jiragen sama kan tsadar man jirgi gabanin aikin hajjin shekarar 2026. PDP tsagin Wike ta ce babu rikicin shugabanci bayan hukuncin kotun ƙoli. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya umarci a yi bincike kan Naira biliyan 1.5 da aka cire daga albashin ma'aikata. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Shugaban hukumar alhazan Najeriya, Ambasada Ismail Abba Yusuf ya ce gwamnatin tarayya na duba hanyoyin tallafawa kamfanonin jiragen sama domin rage tasirin tashin farashin man jirgi gabanin aikin hajjin shekarar 2026. Ya bayyana cewa ana ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki a ɓangaren sufurin jiragen sama domin tabbatar da gudanar da jigilar maniyyatan cikin sauƙi da tsari, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Ya kuma musanta rahotannin da ke cewa wasu kamfanonin jirage sun ƙi shiga aikin jigilar hajji saboda tsadar mai. Yana mai cewa duk shirye-shirye ne na tafiya yadda ya kamata, kuma za a fara jigilar hajji a ranar 3 ga watan Mayun shekarar 2026. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya tabbatar wa ma'aikatan Najeriya cewa majalisar na sane da matsalolin tattalin arziki da ake fuskanta, tare da alƙawarin ɗaukar matakan doka domin inganta rayuwarsu. Jaridar Punch ta rawaito cewa Akpabio ya bayyana haka ne a saƙon taya murna na Ranar Ma'aikata ta Duniya na shekarar 2026, inda ya jaddada ƙudurin majalisar na samar da albashi mai inganci, tsaron wuraren aiki da kuma gyaran tsarin fansho. Ya ce majalisar za ta ci gaba da aiki tare da ƙungiyoyin ƙwadago domin tabbatar da an kare haƙƙin ma'aikata da inganta yanayin aikinsu. Jam'iyyar PDP tsagin ministan Abuja Wike ta ce babu wani rikicin shugabanci a jam'iyyar bayan hukuncin kotun ƙoli da aka yanke kan rikicin cikin gida. Jaridar Punch ta rawaito cewa kakakin jam'iyyar ɓangaren Wike, Jangudu Muhammad, ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai da aka gudanar a Abuja, inda ya ce shugabancin jam'iyyar na ƙasa yana nan daram kuma yana aiki yadda ya kamata. Ya ce shugabannin PDP na ƙasa, ciki har da shugaban jam'iyya da sakatare, suna ci gaba da gudanar da aikinsu, yana mai cewa ba a samu wani gibi ba a shugabanci. Gwamnan Katsina Dikko Umar Radda ya karɓi fam ɗin tsayawa takara a karo na biyu ƙarƙashin jam'iyyar APC gabanin zaɓen shekarar 2027, tare da kira ga 'yan jam'iyya da su ƙara ƙarfafa hulɗa da jama'a a matakin ƙasa. Rahoton Channels TV ya nuna cewa an miƙa masa fom ɗin ne a Katsina ta hannun babban lauyan APC na ƙasa Murtala Aliyu Kankiya, inda gwamnan ya ce tsarin maslaha da aka bi ya nuna haɗin kai da fahimtar juna a cikin jam'iyyar. Dikko Radda ya gargaɗi 'yan takara da kada su yi sakaci, yana mai cewa dole su koma ga al'umma su ƙarfafa dangantaka da masu ruwa da tsaki domin samun nasara. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin a gudanar da bincike kan zargin cire kuɗi naira biliyan 1.5 daga albashin ma'aikata a jihar. Jaridar Punch ta rawaito cewa Gwamna Abba ya bayyana hakan ne yayin bikin Ranar Ma'aikata ta Duniya da aka gudanar a filin wasa na Sani Abacha, inda ya ce binciken zai mayar da hankali kan zargin da ya shafi tsohon shugaban ma'aikata Abdullahi Musa. Rahoton ya ƙara da cewa duk wanda aka samu da laifi za a hukunta shi, yayin da za a mayar wa ma'aikata da abin da ya shafi kuɗaɗensu idan aka tabbatar da zargin. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga bitar kanunsu. Gwamnatin Najeriya za ta tallafa wa jiragen sama kan tsadar man jirgi gabanin aikin hajjin shekarar 2026, cewar hukumar alhazai ta ƙasa. Jam'iyyar PDP tsagin Wike ta ce babu rikicin shugabanci bayan hukuncin kotun ƙoli. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin binciken naira biliyan 1.500 da aka cire daga albashin ma'aikata. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar Fatima Aminu Dabo nake cewa mu kasance tare da ku lafiya.